Barka da zuwa tashar Kannywood 24, da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sahihun labaran Kannywood.
Labari da ɗumi-ɗuminsa daga tasharmu ta Kannywood 24, wadda ta saba zaƙulo muku ta tono muku manya-manyan labarai da suka haɗa da Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya kwata. Yau ma ɗauke muke da labarin 'yan Najeriya da suke a cikin Sudan, musamman ma ɗalibai wanda suka tafi nemo ilimi. Wanda bayan ɓarkewar yaƙin da ake yi a Sudan ɗin, wanda aka ga ƙasashe daban-daban iri-iri, wa'yansu sun zo sun ɗauki mutanensu ta jirgin ruwa, wasu ta jirgin sama. Amma faɗar 'yan Najeriya, su gwamnatinsu ta nuna ko in kula da su, inda ko keken tsere bata turo musu ya ɗauke su ba, ballantana mota. Inda daga bisani ne suka yi ta koke-koke, koke-koken nasu kuma ya je inda suke buƙatar ta je. Dole dai ko da hakan sai da aka samu matsala, inda aka turo musu da manya-manyan motoci na safa waɗanda za su ɗauke su tsallaka da su bakin boda, inda daga nan ne jirgi zai kwaso su ya yo gida Najeriya da su. Katsam suna tafiya kuma manyan motocin nan suka tsaya a hanya, inda suke gaya musu su fa ba a ba su kuɗin jigila ba, saboda haka daga nan ba inda za su motsa. Ɗalibai da sauran jama'a sun fito kafafen sadarwa kamar su Twitter, Facebook, WhatsApp da kuma Instagram, kai har da YouTube, inda suke ta kokawa akan wannan lamari, suna cewa jama'a su taimaka musu domin tabbas yaƙi fa zai ci su a nan Sudan ɗin. A nan kuma Najeriya, iyayensu ne suke ta kukan zuci da na fili domin rashin taimakawa da gwamnatin Najeriya ta yi akan 'ya'yansu, suna cewa wannan wace irin rayuwa ne, wace irin mulki ne ake yi haka? Domin a faɗar su tabbas inda taro ne na 'ya'yansu ko kuma biki, nan za a ga manya-manyan jiragai suna sauka daga ko'ina da ko'ina domin taya su shagalin murna. Amma su ga can 'ya'yansu yaƙi zai cinye su, kuma 'yan Najeriya mazauna Najeriya wanda suka amsa sunansu, amma an ƙi ko kuma an nuna ko in kula da su domin ba a damu da 'ya'yan nasu ba, a faɗar iyayen wa'annan yara. To fatanmu dai wannan koke na iyayen wa'annan yara ya je kunnen wa'anda ya kamata domin a tallafa a ebo musu 'ya'yan nasu a dawo da su gida, domin a mai da su makarantun da suka guda na nan Najeriya, a dai mai da su su ci gaba da karatun nasu, tunda can ta caɓe tarin caɓe. Mai sauraro, don ci gaban wannan labari ka biyo mu ta tashar mu ta Kannywood 24 domin sanar da kai daɗaɗɗen labarai waɗanda muka tono su muka binciko su sahihai na gari. Kar ka manta ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa don sanar da kai daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora. Kai dai ƙulla alaƙa da tashar mu ta Kannywood 24 don sanar da kai a koda yaushe.